Tunda Aminu ya riga ya ɗauke ni ya kai ni Abuja wajen mai magani. To ina yin magana ne akan Aminu J Town. Ba wai na yi.
Daga dandalin Facebook, Ahmad Balan ya rubuta cewa don Allah a fara haska mana fim ɗin Igiyar Zato, mu ma za mu haska maku namu gidan tarbiyya.
Malam Lawan ya bankaɗo asirin Aminu J Town ya handame kuɗin jinya. Ra'ayoyin mutane kan rikicin Hisba. Labari da ɗumi-ɗuminta shine a halin yanzu Malam Lawan, wannan wada na Kannywood ɗin nan wanda a kwanaki ya yi fama da jinya, ya bankaɗo asirin Aminu J Town, inda ya bayyana wa duniya cewa lalle al'ummar Annabi sun haɗa masa kuɗin jinya, amma kuma Aminu J Town tun da ya bashi sau ɗaya bai ƙara bashi ko sisi ba. Lalle Malam Lawan cikin kuka ya bayyana hakan ne a shafinsa na TikTok, inda ya ce lalle Aminu J Town bai mai amana ba, sannan kuma ya ci amanansa, ya cin handame kuɗinsa ya gudu da shi, wanda hakan ya jawo jama'a suka dinga mai da martani game da wannan lamari, inda wasu suke kiran Malam Lawan a matsayin butulu, duba da ganin yadda Aminu J Town ya tsaya masa a lokacin da kowa ya guje shi. To ma sauraro, yanzu dai za ku ji daga bakin Malam Lawan ɗin, sai ku gane wa idon ku yadda ya yi bayani. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Al'umma annabi, barkanku da safiya, da fatan kun tashi lafiya, ya kuke, ya rayuwa, ya haƙuri. Al'umma da yawa wa'an suna tunanin na warke. To batun gaskiya ba haka al'amari yake ba. Tunda Aminu ya riga ya ɗauke ni ya kai ni Abuja wajen mai magani, don ba wai asibiti ba. Wajen mai maganin gargajiya ya ɗauke ni ya kai ni. Gaskiya tun daga wannan lokacin sai dai ya tura min 10,000, 20,000. A yanzu haka in na kira shi a waya ma ba ya ɗaga waya. In na kira manajansa sai dai ya ce min da Allah in yi haƙuri, sabga aure ce a gabansa, yanzu aure ne ya sawo shi a gaba, da Allah in yi haƙuri, in ya samu kuɗi zai yi min magana. To maka ce min Allah, ni ba kuɗi nake so ba, wani abu nake so ba. Har yanzu still tsawon wata 7 in na kira Aminu baya ɗaga waya. Balantana ya san kuma ina da lafiya ko ban da lafiya. Yaya nake ji jikina, ya ƙarfin jiki, ya wasu abubuwa. Babu wannan magana. To ni abin da nake so, dan Allah dan Annabi, al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ni a ɗauke ni, a taimake ni, a agaza, a yi musulunci hidima. A ɗauke ni a kai ni asibiti. A kula da ni. Wancan asibiti da aka ce an kai ni asibiti ba asibiti ba ne. Gurin maganin gargajiya ne, amma ka asibiti yake. Itatuwa dai za a baka da wasu abubuwa ka sha. To ina kira ga al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a taimake ni dan Allah dan Annabi. Da iyayen gidana irin su babata Hadiza Gabon, su Adamu, su Sarki Ali Nuhu da sauran dai mutane. Duk wanda ya ji ban faɗi sunan ba ya haƙuri. Dan Allah. Na gode, ni ne naku, ina so kuma a yi min sharing. A taimake ni da sharing da bidiyo ɗin nan. A taimake ni dan Allah dan Annabi, a taimake ni da sharing. Kuma ina kira ga al'ummar jihar Kano da gwamnatin jihar Kano da ta shiga cikin al'amuran nan ita ma. Ta wa musulunci hidima. Abi Kwatsam ina kawo gaisuwa da fatan alkhairi. Na gode, na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, barkanku da wannan lokaci. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ni ne naku kamar yadda kuka sani, Malam Lawan. To ina yin magana ne akan Aminu J Town. Ba wai na yi magana akan Aminu J Town na zage ko na yi wani abu. A'a, na yi magana ne akan rahin lafiya na da ake kulawa da ni, da mutane suka ba da amana suka ce a kula da ni, gashi nan ka je ka kula da Malam Lawan. Kuma ka ɗau alƙawari za ka kula da ni daga nan har in warke, har tsawon bayan na warke za ka ba ni jari da wani abu. To amma ka biyo ni ta WhatsApp kana zagi na, kana ce min ni ɗan akuya ne, ni waye, ni waye. Ni ban zage ka ba, kuma ban taɓa zagin ka ba. Kawai na ce ba a yi min adalci ba, ba ka yi min adalci ba. Ka dan ka yi min adalci, ka yi wani abin da ka faɗa, ka zo in gani mana, ko kuma ka ci gaba, ko kuma a'a malam, kuɗin da mutane suka tura maka ba sun ƙare, don haka ka bi wata hanyar. Ka bani shawara. Shawara ka bani, ba wani abu ka ce min ba. Amma ka ce min duka duka abin da mutane suka tura ba su wuce ₦100,000 ba. Ka zo ka bani kuɗi, ka kashe min kuɗi ya fi ₦100,000 kafin ma mutane su tura mu. A ji tsoron Allah. Duniyar na fa guda biyu ce, da lahira da duniya. Ka ji tsoron Allah. Wallahi summa tallahi ba ka isa kai mun komai ba a faɗin duniya.
Allah shi ne a raye kuma shi zai kashe ni. Allah shi ya ɗora min lafiya kuma shi zai ɗora min rai lafiya kuma shi zai yaye mu. Amin, ka ji tsoron Allah, za ka koma ga Allah. Kana magana wai karuwa ce ta yadda ni isa na samu matsala da waye. Ka ce duk wasu maganganun da muka je kai ka yi bidiyo ka ajiye. Inda kai ɗan halaka ne, ɗan sunna ne kai, ka fito da shi bidiyon ka ɗora a social media, ka ɗora wa mutane su tabbatar su gani. Shi na san ka cika. Dan girman manzon Allah a sharing bidiyon nan. Dan Allah dan annabi. Ni ne naku, na gode, Allah saka da alkhairi.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine za mu kawo muku ra'ayoyin mutane kan rikicin Hisba a jihar Kano. Wata hira da muka gudanar a shafin Facebook, mun dai ga yanayin yadda mutane suka dinga yin comment, sharhi da kuma tofa albarkacin baki kan rikicin Hisba da gwamnatin jihar Kano. Wannan ne ya saka dole mu kawo muku sharhi yadda mutane suka nuna mabambantan ra'ayoyi kan wannan rikici da yake faruwa. Wannan dai rikici dai ya faro asali ne tun bayan da aka kwamushe Murja Ibrahim Kunya, wanda ita ce musabbabin asasa wannan rikici. Sai dai kuma wasu majiya sun ce a'a, ba Murja ba ne, sai dai gwamnatin jihar Kano, domin ita ne take mara mata baya, take ƙin goyon bayan mutanen kirki irin su Malam Daurawa. To masu sauraro, ga na ra'ayoyin mutanen dai sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Daga dandalin Facebook, Ahmad Balan ya rubuta cewa don Allah a fara haska mana fim ɗin Igiyar Zato, mu ma za mu haska maku namu gidan tarbiyya. Shirin Gidan Tarbiyya ko kuwa shirin Igiyar Zato? Shirin Gidan Tarbiyya Season 1 Episode 1 a tashar Arewa 24 yana nan tafe. Shi kuwa Aliyu cewa ya ku faɗa mana bambancin bidiyo na Ɗan Bello da kuma na Igiyar Zato. Shi yasa ake jan hankulan al'umma akan kada a ci mutuncin wani ko zarafin wani ka ji daɗi, wataran zai kai za a yi wa. Shi ku ambasada Amam Ayman cewa in dai gwamnatin Kano bata kamo Ɗan Bello akan ɓatancin da yawa gwamna ba, to tabbas ba gwamnati ake ba wallahi. A yayin da shi ko Umar Shehu Bacirawa yake cewa menene bambancin fim ɗin Igiyar Zato da kuma fim ɗin Galadanci na jiya, kamar dai dukkansu fim ne ko? Ita kuwa Farida Tofa cewa ta yi Ɗan Bello ya ce shigo shigo shigo. Shi kuwa Rabi'u Uba ɗan Zainab cewa yi Commander in Chief of Kwaltares, barka da safiya, ko da wa yake oho. Shi kuwa Allura ta tono garma cewa yi gwamna mai kare 'yan baɗala, me yasa ka tura 'yan sanda gidan matan sunna bayan legal cikin dare suna bacci kace a rushe gidan nasu? Shi kwa Gawunan Bebeji cewa yi al'ummar wannan jiha ku yi haƙuri da tuƙin tsayen ɗan koyo, illar ɗaukar shawara ne daga ubangidansa mai zaman banza a jihar. Shi ko Ahmad Kabir Baita cewa yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dan Allah duk mai bidiyon nan kar ya saki, babu daraja sam a ga mai garin a wannan yanayi, yarinyar nan yar tashe ce. Shi ko Hashim Idris ɗan Kwankwasiya cewa ko kuna so ko ba kwa so gwamna yayi taɓargaza yau kuma dole mu faɗa, tunda mu ba yaran kowa ba ne a Kwankwasiyar, wannan ya fusata. Shi kuwa Tijjani Hassan Gwale cewa G-Fresh Alamin da Mustapha Badamasi na Briska ga dama ta samu na samun mukamin kwamanda bagas. Yan uwa masu saurare, ku ajiye mana a comment section wani postin ne yafi ƙayatar da ku ko kuma yafi ɗaukar hankalinku. Mu haɗu a shirinmu na Daga Duniyar Facebook a bidiyo na gaba.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa Malam Lawan ya bankaɗo asirin Aminu J Town, inda ya yi ikirarin cewa Aminu J Town ya handame kuɗin jinyan da aka haɗa masa, wanda hakan ya jawo cece kuce. Sannan kuma kun ji ra'ayoyin mutane kan rikicin Hisba da gwamnatin jihar Kano da kuma Murja, inda wasu mabambantan ra'ayoyi suka bayyana cewa lalle Murja ce ta jawo, wasu kuma suka ce gwamnatin Kano. Kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Huta lafiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Al'umma annabi, barkanku da safiya, da fatan kun tashi lafiya, ya kuke, ya rayuwa, ya haƙuri. Al'umma da yawa wa'an suna tunanin na warke. To batun gaskiya ba haka al'amari yake ba. Tunda Aminu ya riga ya ɗauke ni kai na Abuja wajen mai magani, don ba wai asibiti ba, wajen mai maganin gargajiya ya ɗauke ni kai. Gaskiya tun daga wannan lokacin Sai dai ya tura min 10,000, 20,000. A yanzu haka in na kira shi a waya ma ba ya ɗaga waya. In na kira manajansa sai dai ya ce min da Allah in yi haƙuri, sabga aure ce a gabansa, yanzu aure ne ya sawo shi a gaba, da Allah in yi haƙuri, in ya samu kuɗi zai yi min magana. To maka domin Allah, ni ba kuɗi nake so ba, wani abu nake so ba. Har yanzu still tsawon wata 7 in na kira Aminu baya ɗaga wayata. Balantana ya san kuma ina da lafiya ko ban da lafiya. Yaya nake ji jikina, ya ƙarfin jiki, ya wasu abubuwa. Babu wannan magana. To ni abin da nake so, don Allah dan Annabi, al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ni a ɗauke ni, a taimake ni, a agaza, a yi musulunci hidima, a ɗauke ni a kai ni asibiti a kula da ni. Wancan asibiti da aka ce an kai ni asibiti ba asibiti ba ne. Gurin maganin gargajiya ne, amma tamkar asibiti yake. Itatuwa dai za a baka da wasu abubuwa ka sha. To ina kira ga.